Yanzu gurare da dama sai ka ji ana ta tsokanar Donald Trump, ana cewa ya lashe kyautar Nobel Peace Award. Wadda wannan kyauta ana bashi ta ne da mutumin da ya fi kawo zaman lafiya a shekara a duniya. Kuma ba kowa bane ya fara tsokalo wannan magana face ƙasar Pakistan. Lokacin da ana tsaka da wannan yaƙin na ƙasar Israel da ƙasar Iran, ƙasar Pakistan ta fito ta bayyana cewa Donald Trump ya cancanci a bashi wannan kyauta ta Nobel Peace Award. Kuma ƙasar Pakistan ta bayyana cewa ba komai bane ya sanya ta tace a ba Donald Trump wannan kyauta sakamakon cewa ya yunkuri ya kawo ƙarshen yaƙin ƙasar India da ƙasar Pakistan. Kuma an bayyana cewa wannan yaƙin na ƙasar Pakistan da na ƙasar India yana daga cikin yaƙuƙukan da aka yi saurin daƙile su nan take a tarihin duniya. Bayan ƙasar India ta farmaki ƙasar Pakistan, ita kuma ƙasar Pakistan ta maida mata martani. Take ko Donald Trump ya fara magana cewa a zo teburin sulhu domin a sulhunta waɗannan ƙasashen biyu. Kuma a lokacin ana zargin cewa Donald Trump ne ya tilasta wa ƙasar India ta yi wannan yaƙin da ƙasar Pakistan. Bayan da ya ga alamun cewa ƙasar India ba za ta iya wannan yaƙin ba, nan take fara magana cewa a zo a yi zaman sulhu. Kuma a yanzu ta sake faruwa tsakanin yaƙin ƙasar Israel da kuma ƙasar Iran. Wanda kuma gaba ɗaya duniya tana zargin cewa Donald Trump ne ya sanya ƙasar Israel ta kai wannan hari. Kuma daga ƙarshe fito fili ƙarai bai na cewa shi ne ya sanya su kai wannan hare-hare. Bugu da ƙari, a yanzu bayan mummunan hare-haren martanin ƙasar Pakistan ya fara magana cewa fa a zo teburin sulhu domin sulhunta waɗannan ƙasashen. Wanda shine dalilin da sa mutane da dama a duniya suka bayyana cewa lallai tabbas maganar Pakistan gaskiya ce. Donald Trump ya lashe wannan kyautar da ake cewa Nobel Peace Award, wato mutumin da ya fi kowa kawo zaman lafiya a duniya. Amma shi a ganin ku, Donald Trump ya cancanci wannan kyautar ko kuma bai cancanta ba? Mu haɗu a comment section. Allah kai mana jagora.